Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu a yau bayan jan hankali akan jin tsoron Allah, sai kuma muka yi magana akan wato abin da ya shafi mutuwa da kuma zaman kabari, wanda da yawa mutane suna ganin abun kaman labari ne ko tatsuniya ake bayarwa. To Allah madaukakin sarki ya gaya mana wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron wato wata rana, ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah, sannan kuma kowace rai a cika mata abin da ta kasance tana aikatawa ba tare da kuma an zalunci kowa ba. To in dai musulmi mumini ya yi imani cewa wannan ranar za ta zo, kamar yadda kullum muke kai mamata makabarta, to duk wanda yake da hankali zai fahimci cewa lallai wata rana shi kuma za a kai shi. To mutum zai tambayi kansa cewa waɗannan da ake dubunnan mutane da ake kai su makabarta kullum, ake tafiya da su, ake binne su, muke kai su muke dawowa, shin ina suke tafiya ne? A wani hali suke ciki yanzu? Sannan kuma me ya faru da su? Wani yanayi suka tsinci kansu a cikin kabari? Shin kuma mu wata rana za mu faɗa cikin wannan kabarin? Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Almautu babun wa kullun nasi dakhiluhu, fa ya laita shi'ri ba'da shi'ri maddaru, addaru daru na'imin in amilta bima yurdil ilaha wa in khalafta fannaru. Ita mutuwa ɗin nan ƙofa ce wanda kowa sai ya bi ya shiga ta cikinta, kuma hanya ce ta tafiya lahira. To amma matsalar ita ce idan mutum ya shiga wannan ƙofar, wani gida zai je ya faɗa. To wanda ya yi bi umarnin Allah, ya aikata abin da Allah ya umarce shi, to wannan zai gamu da gidan ni'ima ne, Allah ya samu a ciki. Amma wanda ya saba ma dokokin Allah, ya ƙi bin abin da Allah ya aiko manzonsa da shi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shi kuma wuta ce makomarsa. Saboda haka muke roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Makabarta ta tara mutane daban-daban, ta tara manya-manya da ƙanana, ta tara masu mulki da wanda aka mulka, ta tara masu kuɗi da talakawa, ta tara malamai da jahilai. Makabarta tana ɗauke da annabawa da manzanni da salihan bayi. Makabarta tana ɗauke da maza da mata. To me zai hana mu kuma wata rana ta ɗauke mu? Wannan mutuwa da muke ji muke gani, ba mu da hanyar da za mu guje mata. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ina kuka kasance, to mutuwan nan za ta riske ku. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu wa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ka gaya musu ya Rasulullah, wannan mutuwan da kuke guje mata fa innahu mulaqikum, sai ta riske ku, kuma za a mayar da ku zuwa ga wanda ya san abin da yake fai da ɓoye, abin da yake wato gaibi ne da abin da yake bayyane. Sannan kuma ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa.
Saboda haka mutuwan nan gaskiya ce, saboda mun ga waɗanda suka mutu kuma ba mu ga sun dawo ba. Abu Darda radiyallahu anhu ya kasance yakan je makabarta ya zauna, sai ake tambayansa me yasa yake wannan, sai ya ce yana zama ne a wajen mutanen da suke tuna masa lahira, sannan kuma in ya zama baya nan ba za su ci namansa ba. Su ne waɗanda suke cikin makabarta. Haka kuma Maimun bin Mihran rahimahullah, wata rana da shi da Khalifa Umar bin Abdulaziz rahimahullah, khalifa adili wanda mata suka kasa haifan wani kaman shi, khalifa wanda a zamaninsa an yi shela wanda yake da bukatan karɓan zakka babu, an yi shela wanda yake bin bashi ake bin shi bashi ya zo gwamnati ta biya shi babu, an yi shela wanda yake son ya yi aure bayi da hali ya zo gwamnati ta masa babu, an yi shela wanda yake son ya je aikin hajji bayi da hali ya zo gwamnati ta biya shi babu. An yi ta shela daban-daban daban har wajen kala shida. Na ƙarshen shine ya ce a riƙa watsa alkama a kan duwatsu don kada a ce tsuntsaye sun ji yunwa a zamanin daular musulunci. To wannan khalifan da suka tafi makabarta tare da Maimun bin Mihran suka je, sai ya ce wa Maimun, wannan makabartan kakannina ne, khalifofi, yau ga inda suka tsinci kansu, kaman ba su taɓa rayuwa irin rayuwar da muke ciki da jin daɗin rayuwar da wannan rayuwa da ake yi ba, yau ga inda suka tsinci kansu. Sai ya fashe da kuka. To shin muna tunanin cewa mu ma za mu kuɓuta daga irin wannan rayuwa? Idan ko ba za mu kuɓuta ba, to dole ne mu dawo hayyacinmu, mu koma ma Allah. Komin matsayin mutum, komin girmansa, komin kuɗinsa, komin iliminsa, komin mulkinsa, ko jahili ne ko talaka ne ko mai kuɗi ne ko shugaba ne ko wanda ake shugabanta ne, to kowa ya sani cewa zai koma ma Allah. Kuma wallahi kowa sai an tambaye shi abin da ya aikata, kuma kowa za a masa hisabi. Allah madaukakin sarki yana yafe haƙƙinsa, amma ba ya yafe haƙƙin wani da yake kan wani. Shi yasa kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa matsiyaci ranar tashin alkiyama shine wanda zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga ayyuka ibada masu kyau, amma ya zagi wani, ya ci naman wani, ya yi wa wani ƙazafi, ya ci dukiyan wani. Sai a zo su yi layi, sai a riƙa ɗaukan ladansa, ladan sallansa a ɗauka a ba wani ya wuce, ladan azuminsa a ɗauka a ba wani ya wuce. Idan ladansa suka ƙare, to sai kuma a fara ɗaukan alhakin mutanen da ya zalunta, shi kuma ana danna masa. Sai a wayi gari bayi da lada ko ɗaya, sai talin zunubi, sai a tura shi cikin wuta. To idan kuwa haka ne, ko mutum ya san zai mutu kuma za a yi wannan hisabin, to dole ya kiyaye haƙƙoƙin mutane a kansa. Yanzu idan muka dubi kes ɗin wannan baiwar Allah Husaina, matar wannan soja Abbas, wanda kamar yadda ta yi bayani cewa saboda ana parade ya fita ya je ya yi sallah, da lokacin sallah ya dawo, wannan ya haifar masa matsalar da yau shekaransa shida yana cikin gadrum, kuma saboda azaba na tashin hankali da na gangan jiki, yau bawan Allah nan ya zama mahaukaci turturtur. A yana gadrum matarsa har ta haihu, A yana ta haifi tagwaye, a yana gadrum ‘ya'yan nan tagwaye har suka rasu, a yana gadrum har ya haukace. Wani irin laifi ya yi? Me ya yi wanda zai jawo wannan? Kuma duka kowa ya janye masa, sai ita wannan baiwar Allah ita kaɗai matarsa ita ta tsaya har ya kai ga bayin Allah yanzu suka sani, masu addu'a suke suna yi, masu taimako suna yi. To duk wanda yake da iko, yake da daman da zai iya taimakawa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan al'amari, na farko a fito da shi, na biyu a masa magani ya warke, na uku a sadar da shi da iyalansa. To duk wanda yake da ikon yin wannan yayi, kuma wallahi idan bai yi ba Allah zai tambaye shi. Idan bai yi ba Allah zai tambaye shi, kuma za a rubuta, kuma za a zo ranar tashin alkiyama sai an karanta abin da ya aikata, balle kuma wanda ya sa shi cikin wannan yanayi da cikin wannan hali din. Saboda haka muna kira da hukuma daga sama har ƙasa da su yi abin da za su samar wa wannan bawan Allah adalci, a fitar da shi wannan ƙangin, ita ma a fitar da ita halin da ta shiga na damuwa ta ƙauracewa da al'umma suka mata, 'yan uwan miji da 'yan uwanta, a sakamakon tsayawa akan abin da ya shafi haƙƙinta na ganin cewa mijinta zaluncin da aka masa ya fita daga ciki. Wannan kuma haƙƙi ne na kowa wanda dole ya kamata a tsaya a ga cewa an sama masa. Mu kuma namu addu'a ne, mu taya shi da addu'a kuma mu faɗa addu'a Allah madaukakin sarki ya fito da shi, addu'a Allah ya bashi lafiya, addu'a Allah ya sadar da shi da iyalansa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma addu'a ga waɗanda suka yi zalunci, Allah madaukakin sarki ya nuna musu ikonsa wajen karɓa ma wannan bawan Allah fansan haƙƙin da aka tauye masa. Wannan shine a dunkule abinda huɗubar mu take ɗauke da shi. Allah madaukakin sarki ya yaye mana dukkan wata fitina da masiba. Allah madaukakin sarki ya ba mu zuciya ingantacciya ta gari wanda babu mugunta a ciki. Allah madaukakin sarki ya ba mu zuciya wadda take ta tausayi. Allah madaukakin sarki ya yaye mana zalunci a cikin zukatanmu da mugunta da hassada. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.